Tsohuwar ministar jin ƙai ta yi martani kan alaƙanta ta da mai halasta kuɗin haram. Isra'ila ta kama wata babbar 'yar siyasar Falasɗinu Khalida Jarrar. Mutane da suka mutu a harin Filato ranar jajiberin Kirsimeti sun zarce 40. Rasha ta tabbatar da lalata mata jirgin yaƙi a tekun Bahar Aswad.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Tsohuwar ministar jin ƙai da kare aukuwar bala'i ta Najeriya ta mayar da martani kan wasu rahotannin da ke cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta kama wani ɗan kwangila da aka yi zargin ya halasta kuɗin haram har naira biliyan 37 a binciken da take yi. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, Sadiya Umar Farouq ta ce rahotannin ba komai ba ne face wani yunƙuri na ɓata mata suna. A ranar Litinin ne jaridar Punch da wasu shafukan sada zumunta suka wallafa rahoton da ke cewa EFCC na ci gaba da bincike kan badakalar naira biliyan 37 da aka sauya wa ma'ajiya daga lalitar gwamnatin tarayya zuwa wasu asusu-asusu guda 38 masu alaƙa da ɗan kwangila James Okowet a bankunan kasuwanci. Jaridar ta ƙara da cewa an bankaɗo zargin halasta kuɗin ne a ma'aikatar harkokin jinƙai, sai dai tsohuwar ministar ta Najeriya ta ce alaƙanta ɗan kwangilar da sunanta ƙage ne kuma kwata-kwata bata san mutumin da ake magana a kansa ba. Isra'ila a ranar Talata ta kama wata babbar 'yar siyasar Falasɗinu Khalida Jarrar daga gidanta da ke gaɓar yamma da kogin Jordan. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Anadolu cewa dakarun na Isra'ila sun kai sumame a birnin Al-Bireh tare da kama Jarrar bayan gudanar da bincike a gidanta. Isra'ila ta sha kama ta, inda lokaci na ƙarshe da aka sake ta shine Satumbar 2021 bayan ta shafe shekaru 2 a tsare. To a nan kuma adadin waɗanda suka mutu a miyagun hare-haren jajibirin Kirsimeti a garuruwa 20 na cikin jihar Filato sun zarce 140, in ji ƙungiyar Amnesty International. Haka zalika ƙarin ɗaruruwan mutane ne aka ji wa raunuka, wasu daga ciki an kwantar da su suna jinya a babbar asibitin gwamnati ta Barkin Ladi da kuma asibitin koyarwa ta Jami'ar Jos. Wata zugar jami'an tsaro da 'yan bijilanti na yankin da kuma maharba na can har yanzu suna binciken dazukan kusa don neman mutanen da suka ɓata, a cewar hukumomi. An daka wawa a gidaje da gonaki, wasu kuma an ƙone su yayin farmakin na cikin dare, kamar yadda shaidu suka faɗa wa wakilin BBC. Hukumomi sun ce 'yan fashin daji ne suka kai hare-haren. Hare-haren sun faru ne a cikin daren Lahadi da kuma washegarin ranar Kirsimeti a ƙauyukan da ke ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos da kuma Barkin Ladi. Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya yi Allah wadai da hare-haren, sannan ya sha alwashin shawo kan irin wannan farmaki da jihar ke fama da su. Rasha ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin jiragen ruwan yaƙin ta ya lalace a tekun Bahar Aswad yayin wani hari daga dakarun Ukraine. Harin ya faru ne a tashar ruwa ta Feodosia a cikin yankin Crimea da ke ƙarƙashin mamayen Rasha cikin tsakiyar daren Litinin. Ma'aikatar harkokin tsaron ƙasar ta ce wani harin jirgin saman yaƙin Ukraine ɗauke da makamai masu linzami ya ritsa da wani babban jirgin ruwan Rasha mai suna Novocherkassk. Tun da farko shugaban rundunar sojin saman Ukraine ne ya ce jiragen su sun tarwatsa wani jirgin ruwan Rasha. An kashe mutum ɗaya a harin, in ji shugaban yankin Crimea wanda Rasha ta ɗora kan mulki Sergei Aksyonov.
Ya ƙara da cewa an lalata gine-gine guda shida kuma an kai adadin wasu mutane ƙalilan zuwa cibiyoyin tsugunarwa na wucin gadi. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa mu wuni lafiya.